Assalamu alaikum everyone, barkamu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allah zan nuna muku yadda ake register CAC. Mafi yawancin ku masu VTU website wanda suke amfani da Monnify, na san sun ga email din Monnify da Monnify suka ce mutum ya zo ya yi wannan, ya updating KYC din su. Kuma idan mutum zai update wannan KYC, yana da buƙatar ya yi wannan, ya kasance business din shi ya riga ya register shi, ko dai ya yi register business name ko kuma ya register company. Akwai categories da ake register, suna da yawa na wannan na registration na yake da suna CAC. So amma dai mafi wanda ya fi dacewa kai ka yi as a VTU business owner shine ka yi register business name ko kuma ka yi register company. Business name da company bambancin su shine idan masu business din, misali idan mai business din mutum ɗaya ne, to sai yana iya register business name, wanda daga baya in company ya bunƙasa yana da buƙatar ya sa wasu wanda za su sa wannan ya ƙara shareholders kenan. So wannan sai ya yi upgrading din shi, registration din daga business name zuwa limited liability company. So idan kuma tun da fari ba kai kaɗai ba ne ba kake da wannan business ɗin, so tun farko kuna da buƙatar ku yi register business liability. Daidai za ku iya register business name ɗin, amma dai yanzu za mu shiga cikin ku ga yadda ake yi. Da fari za ka je browser ɗinka kai searching free.cac.gov.ng. So idan kai searching, sai ka taɓa daga sama ga inda aka sa register, sai ka taɓa register. Kun ga register da login, sai ka taɓa inda aka sa register. So nan za ka sa number wayanka ko kuma ka sa NIN ɗinka. Idan number wayan ba a taɓa buɗe CAC da ita ba, za ka ga nan next ya baka ka wuce. Amma idan ko wannan ko NIN, amma idan an taɓa buɗe su NIN ko number wayan, za ka ga ba zai baka ka wuce ba. So ni already tunda ina da, na riga ina da, me yake da suna, ina da account da su, zan je zan yi login nawa account ɗin. Wayannan da kuke gani na users ina ne da suka bani ne masu registration. Muna jira ya approving insha Allah. Yanzu ma idan na gama wannan video zan duba in ga an masu approving. So kamar yadda kuke gani a ga account ina nan wurin. Wannan shine account ina. Idan ka zo bayan ka yi register, zaka je ka verify email ɗinka, sai ka dawo kai login kamar yadda na yi login. Kamar yadda kuke gani, gashi na yi login. So idan ka tashi kai, tunda sabo ne wannan, inda aka sa not submitted one ɗin nan, zaka ga zero. Duka nan denied, zaka ga wannan zero. Wannan denied shine name ɗin da kai reserving akai ana hana shi, ko dai wani na da shi ko kuma bai kamata ka register. Wannan kuma sunayen da na yi reserving ne. Daga nan ne zaka fara registration. Nan kuma zaka zo, idan ka fara registration nan, in baka yi submitting ba, misali ka fara registration baka gama ba, nan kuma wurin pending approval ɗin nan kafin a yi approving, nan kuma daga ƙarshe idan an yi approving. So wannan shine. So da fari idan ka zo, na ce muku ina zaka ga 00 tunda kai sabo ne. So inda zaka taba shine zaka sa new reservation, saboda ka yi reserving name din, a tabbatar da sunan babu mai shi, saboda company ai yana da buƙatar suna na mutum ɗaya, ko ba ka ba ba da za a yi sunan kamfanin Dangote ka zo ka yi abin da shi yana da trademark. So shi kuma trademark wannan kuma shi yanda zaka ƙara protecting sunan ne, yanda ba wanda za a ba wani irin shi mai koda ya dangana da irin shi ne. Misali ka samu wani suna can daban kuma ka haɗa shi da Dangote, so ba za a haɗa maka da shi ba saboda kana da trademark. So wannan kuma sai ka ƙara girma sosai. Sun san komai aka ce start small. Idan ka fara a hankali a hankali shine zaka yi haka kai ma nasara. Ana fara daga scratch. So kan Dangoten sun fara daga scratch ne, daga sayar da sweet a makaranta. So kun ga gashi na shiga name reservation, shine abin da zaka shiga, sai ka taɓa nan inda aka sa company type, consolidation, classification ɗin nan shi zaka taɓa. So ga nan kun ga abubuwan da zaka iya register. Ga business name nan, ga company nan idan company ne kake so ka register, sai incorporated trustee, sai limited partnership, sai kuma limited liability partnership. So nan master partnership ne shine idan za ku yi partner da wani. Amma dai kai as a wannan, as an entrepreneur, wanda ya kamata kai ko dai kai business name ko kai selection company. Idan za ka yi business name, gashi nan na taɓa, kuma gashi nan an bani bayani yadda business name yake. Gashi nan an ce business name means the name and style under which the business is carried on. So saboda haka kun ga suna ne kai, shi business name yana nufin kai kaɗai kake da shi. Idan ma an tashi caza ka tax, kai kaɗai za a caza. Amma unlike company, idan company ne sai an jira ka fidda duk abin da kuɗin da suka shigo ta ƙarƙashin wannan kamfanin, za a jira ka fidda duk wani salary da na ma'aikata da sauransu. Sannan business shi company sunan dole sai ya ƙare, ko dai ya ƙare da LTD ɗin limited, ko ya ƙare da LPC public kenan, public liability company, ko kuma ya ƙare da wannan unlimited ɗin nan, ya zama unlimited company, sai limited company ko unlimited, ko kuma ya ƙare da wannan GTE ɗin. Su duka dai ga su nan. Ga su nan an sa limited by guarantee, shine wannan ina ga GTE ɗin, okay, unlimited, all the abbreviations, ga dai abbreviations na an baka. So idan shine kake buƙata, to ni misali za mu yi muku bayani ne kan business name saboda yafi sauƙi, kuma kuɗin registration din ma yafi sauƙi. Yanzu kun ga idan aka tashi sai a zo nan ka taɓa inda aka sa specific type ɗin nan. To kun ga wannan specific type din sole proprietor yana nufin kai kadai kake da business din. Sai kuma business name partnership, misali ku biyu ne. Kun ga can cikin bayanin na ce maka a business name din ma za ku iya ku yi wannan idan kuna ku biyu. So yanzu dai za mu yi bayani ne kan wannan wanda yake da mutum ɗaya, saboda mafi yawanci kowa business, masu B2 business mafi yawanci su kaɗai suke da shi. So nan zaka rubuta sunan business ɗinka. Misali sunan business ina Ma Top Up Data, so zan rubuta Ma Top Up Data. Kun ga saboda business name ne bani buƙatar in rubuta limited ƙarshe, amma idan na maida shi company nan, kun ga ni dole sai ƙarshen ya koma must end with either LTD ko kuma limited. So shi ya sanya sai na ce muku mu ɗauki wannan. Kuma kuɗin registration ɗin na business name ya fi sauƙi. To shi option ɗin sunan.
Guda biyu kake da buƙatar ka sanya. Kun ga nan shine compulsory ka sa guda ɗaya. Guda ɗayan zaka iya ƙyale shi, amma me idan babu wannan in ka sa guda biyu, saboda idan babu wannan, wannan is not available, sai ka je ka sa wannan. Misali, to nan kuma zan sa Matapop Global Services misali. Global, ina da Global Ventures, Global Services. So idan ka gama cika wannan wurin, sai ka sa next. Kana sa next, kun ga me aka ce mini? Ya aka ce field required field. Okay, saboda nan bayan na canza na maida company, nan ya canza. So zan maida shi business name sole proprietor, sai in sa okay. Sai muka zo wuri na biyu. Kun ga steps nan, ga name type, ga objectives. Yanzu mun zo objectives, za mu zo preview mu ga me muka ciccike, sai mu zo sai mu payment. Idan zaka yi reserving suna, shi ma sai ka yi payment. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan yi wannan. Kun ga sai in ɗauki wannan reason for availability sai saboda mene zan yi searching wannan suna na Matapop. So kun ga zan saboda me? Saboda ina son in register new incorporation and registration. Gashi nan na ɗauka. Sai nan sai in ɗauki nature of business. To tunda VTU business ne zan yi, ga sunan natures din da yawa da yawa, ga su agriculture, ga cultural and association, construction, education da sauransu. So amma ni dai zan nemo wanda aka sa information and communication, shine na business wannan me yake da suna, shine na VTU website, tunda dai muna referring ne to VTU. To sai aka zo aka sa specific nature of business, sunan zan taba. Tunda VTU ne duka zaka je har ƙarshe ka sanya, ka taba wannan telecommunication din, saboda telecommunication business ne. To nan in kana so zaka ƙara additional remark me kamfanin yake yi. Misali, kamfanin Matapop yana sayar da data da airtime da waye, su ne wa'annan telecommunication din. To kuma bayan nan yana offering services. To wani kala services yake? Kun ga misali ina offering, idan mutum yana son website zan zo in haɗa mishi, kun ga zan rubuta. Idan mutum yana son graphic design, zai zo mashi graphic design in rubuta. Idan mutum yana son a short video haka ta advert, shi ma zan Matapop na yi, kun ga zan zo in rubuta. Idan mutum yana son ma a mashi registration na CAC, shi ma Matapop na yi. To duka nan duk zaka rubuta. Idan kuma wannan sai da business din data ne kadai, shine sai ka bari na. Shi amfanin ƙara additional remark ɗin nan, idan saboda kamfanin ya kasance ya yi expanding, misali inda ka tabbatar da akwai abubuwan da kake yi daban wanda yake related to wannan, me yake da suna, to wannan nature din na business, to sai ka rubuta shi nan wurin. So idan ka tashi kana iya zuwa ka ba ma Chat GPT ka mata bayani, sai ta baka, sai ka zo sai ka rubuta. To idan ka rubuta zaka sa save and continue. So kun ga abubuwan da na cike da sauransu. So idan ka sa save and continue, sai ka kun ga shi in karanta duk abin da ba daidai ba nan wurin. In ka san ba daidai ba ne, ka clicking back ka koma ka gyara shi. Idan ka clicking back ka koma ka gyara shi, sannan sai ka dawo. Idan ka sa save and continue, duk abin da ka sa save and continue ya riga yayi saving. So yanzu tunda nan daidai ne, kawai zan sa save and continue. So kun sai ya kawo ni nan wurin da zan biya 500 naira na reserving suna. So idan ka tashi wannan Remita number, ka ɗauke ta ko ka ɗauki ka snapping hoton ko ka dan copy ɗinta ka aje wani wuri. So idan ka copy, sai ka taba nan inda aka sa Remita ɗin nan, shi zaka taba. Wannan orange din sai ka taba shi. Idan ka taba shi, zai ɗauke ka ya kai ka wannan wurin inda zaka yi biya kuɗin. So kun ga in kana da kati zaka biya, in kana da bank transfer kai, ko kuma e-naira ko bank branch da sauransu. So bank transfer ne da ya fi min sauƙi. Sai ka copy account number ga nan, sai ka duba bank ɗin da aka ba. Kun ga kuɗin sun ƙaru saboda akwai Remita charges, sun koma 661.25. Wannan 661.25 ɗin dole exactly shi zaka biya. Idan ka biya 500 ko ka biya 661 baka sa 0.25 ɗin nan ba, payment ɗinka zai decline, zai koma maka a bankin ka. Saboda haka shi zaka biya. Idan ka biya, zaka zo nan ka taɓa inda aka sa "I have sent the money." Ni ban tura kuɗi ba, saboda haka ba zan taɓa ba, saboda ina yin wannan ne for educational purpose only. So zaka sa "I have sent the money." So idan ka sanya, zai yi wannan, zai duba ya confirm, ya yi loading, ya loading, sai ya wuce. Idan kuma aka samu matsalar network, ka tura kuɗin kuma nan bai yi wannan, bai tabbatar maka da kaga kuɗin ba, da kuɗin sun shiga ba, zaka dawo dashboard ɗinka ne. Bayan ka tura kuɗin, ka sa "I have sent money", sai kuma kuɗin ya zo maka bai shiga ba, zaka ga nan ya koma pending queue, ne yake da suna, pending OQ. To nan zaka taba. Idan ka taba, zaka ga sunan da baka biya ma kuɗi ba. Zaka ga sunan da baka biya ma kuɗi ba. So zaka taba status. Idan ka taba status, sai ka ɗauki wannan Remita number da na sa maka, da na kwafa, sorry, sai ka sanya, sai ka yi searching da ita. Sometimes sukan baka da Remita number, sai ka yi searching da ita already na rubuta. Sometimes kuma za su baka babu Remita number. Shine amfanin copying ɗinta. So idan ka yi, zaka jira. Idan za su, sometimes za su ce ka jira for 15 minutes. Su kuɗin idan ka jira zaka ga sun shiga insha Allah. Idan suka shiga, sai nan ya tashi daga not submitted, ya tashi daga queue, sai ya zama ina, ya zama, oh sorry, zai zama e tabbas pending queue zai zama daga nan. Idan ya zama pending ɗin nan, daga nan zaka bashi zuwa 24 hours to 48 hours, amma ba sa aiki na weekend ko ranar public holiday. Duk ranar PH ba sa aiki. So bayan dai sun kana login, zaka ga nan wurin reserve ɗin nan ya zama 1, sauran duk sun zama 0, shi kuma ya zama 1. Kun ga sunayen da na reserving ga wannan account din, ga suna. Gani wannan sabon kamfani na ne, shi kamfani ne in kun lura na register, ga yana an sa mishi kamfani. Na register shi duka June ɗin nan da ya wuce, 2 ga wata na reserving, ne submitting din shi, aka yi approving din shi ranar na fara, aka yi approving din shi on 11th June, saboda lokacin kafin sallah ne, so hutun sallah ya saka. Kun ga tun ranar Friday ba aiki, tun ranar Thursday ba, ranar Friday ba aiki ne, ranar Thursday ne submitting din shi, har ranar Monday ba aiki, sai ranar Tuesday sannan suka yi approving, sai kuma na cigaba da registration. So nan kuma kun ga wannan mata din shi kuma business name ne shi tun 2022 Aka yi register shi. So ga nan, kun ga wannan an yi approving din shi February 2022. Na yi shi 5 ga wata, February 5th, sai aka approving din shi nawa ga wata? February 6th. Shi ma wannan na yi wannan din shi sai da na yi reserving suna, na yi reserving din shi 2nd June 2025 din, sai aka approving din shi 3rd June. So amma mai company registration din da gama shi da komai da wannan hututtukan da aka samu shine ba abin din ba, bai zama ready ba sai 11th June saboda wannan hutun. Shi yasa nace muku da weekend da public holiday baya aiki. So wannan shine yadda zaka yi reserving suna. Bayan ka yi reserving, nan ya zama approved, ya zama reserved. So daga nan zaka akwai inda zaka ga an taba maka start registration. Yanzu zan yi login wani account mu gani. Zan yi login wani account, although dai kaman duk aikin ayyukan da aka bani ina ga duk na yi, na fara registration, amma dai let me check mu gani. Kar ku manta, idan mutum yana so zai iya kawo wa mashi insha Allah. Business name registration 20,000 ne muke yin shi. Wasu suna shi 25,000, wasu suna yin shi wannan kamar na fara shi, shi ma na fara wannan, na fara wannan. Gaskiya duka duk na fara, duk na yi aikin su, kamar ma ina jira ne a yi approving. Bari in shiga wannan account in gani. So kun gani, da na reserving ga ya zama reserved. To bayan ya zama reserved, na buɗa shi, na taɓa shi, na fara registration. Shine aka zo wannan, na gama registration, na biya kuɗin shi business name ɗin. Ka kuma ta wancan 500 ɗin kuɗin reserving sunan ne. So idan kuma ka zo zaka biya kuɗin registration. So ga yana har yanzu pending approval yake. Ah, masha Allah, masha Allah, an yi approving wannan, like serious, alhamdulillah. Allah na gode maka. Kun ga na taɓa wannan pending approval ɗin, kun ga na ga zero. To ku tsaya ku gani in taɓa wannan inda aka sa register ɗin nan. Kun gani bai kai ga zuwa ba, amma yau za su sauke shi insha Allah, yau yau ɗin nan. Yau yau ɗin nan Allah da za su sauke, tunda da ya tashi a pending ɗin nan ya zama zero, to yau za su sauke shi in Allah ya yarda. Saboda haka zan jira yanzu za mu ga a queue yake. Oh ha, kun ga a queue yake. Idan ya zo a queue ɗin nan yana kan layi kenan. So kun gani aka ce mark as resolved ko? Domin aka ce zan duba in gani me suka ce, daga nan sai ya wuce insha Allah, ya je sai ai approving din shi. To nan zan tsaya ga wannan bidiyo. Kar kuma ta kuna so muna hada wannan, muna yin register business name din. Nagode daga jimirin sauraro, amma kar ku manta ku yi wannan, ku riƙa liking video, ku riƙa comment. Shine abin da ke discouraging dina, nake kin yin bidiyo, nake mai da hankali na wurin zuwa in koyi wasu abubuwa me ko in zo in koya muku. So nagode ƙwarai da jimirin sauraro, mu haɗa ku a wata bidiyon.